8 ga watan Maris na kowace shekara ana gudanar da biki kamar haka. Ranar amfani da shara ta duniya, wato Global Recycle Day. An fara wannan rana ne a shekarar 2018 domin wayar da kan jama'a kan muhimmancin sake sarrafa shara. Ana ƙarfafa mutane su rage shara a gida, su sake sarrafa wasu domin kare muhallinsu. Wasu ƙasashe kamar Jamus, Sweden, Netherlands suna amfani da mataki na zamani wajen sake sarrafa kusan kaso 90 na shararsu. Haka kuma ana bikin ranar aikin jin ƙai ta duniya, wacce ake mata lakabi da World Social Worker Day. Ana bikin wannan rana ne domin girmama ma'aikatan jin ƙai kamar su likitoci, ma'aikatan jinya, masu aikin agaji da waɗanda suke kula da marayu da gajiyayyu. Ƙungiyoyin duniya kamar United Nations wato UN, Red Cross da UNICEF suna amfani da wannan rana domin tunatar da mutane muhimmancin taimakawa masu buƙata. Sannan ana bikin ranar Diesel ta duniya, wato National Biodiesel Day. Ana bikin wannan rana ne domin tunawa da Rudolf Diesel, mutumin da ya ƙirƙiri injin diesel wanda aka fi sani da injin da yake amfani da gas a shekarar 1892. A yau na ƙarfafa amfani da biodiesel wanda aka samu daga man shanu, man gyaɗa da sauran kayan lambu, wanda ya rage iska gurɓatacciya. Sannan a rana irin ta yau ana bikin National Agriculture Day, wato ranar aikin gona. Kuma ana amfani da wannan rana domin tunawa da rawar da manoma ke takawa a rayuwar bil'adama. A wasu ƙasashen kamar Amurka da India an shirya bikin baje koli da tattaunawa kan ci gaban noma da dabarun zamani. Ana shirya bikin baje koli da tattaunawa kan ci gaban noma da dabarun zamani. Dai irin wannan ranar ne dai ake bikin Awake Moment Day. Wannan rana tana ƙarfafa mutane su yi dariya kan abubuwan da suka taɓa faruwa da su cikin rashin jin daɗi ko kunya. Misali, idan ka taɓa yin magana a wurin taro sannan ka gano kana magana da ƙarfi, kana ɗaga murya fiye da kowa, wannan rana ce da za ka iya tunawa da haka. Haka zalika wannan rana dai ana bikin Sheila Day, wato ranar Sheila. Wannan rana tana da alaƙa da al'adun ƙasar Ireland kuma tana zuwa bayan ranar St. Patrick Day. Wasu na cewa Sheila ita ce matar St. Patrick, yayin da wasu ke ganin cewa wata al'ada ce kawai da ke nuna ƙwarewa. Bukukuwar St. Patrick, wasu yankunan ana shan giya da cin abinci na musamman domin bikin wannan rana. Shin a yankinku bikin wace rana ake yi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Sannan kar ku manta ku yi mana liking da share da subscribing a tashar mu ta YouTube mai suna MGR Broadcast. Sunana Gaddafi Isyaku Muhammad, MGR Broadcast.